Shi wai Ubangiji ta'ala bai same ka matsayin maraya ba, fa'awaka, sai ta taro ka, ya mai da kai kafi masu ubannin ma, ya maka gatan da a duniya ba mai irin wannan gatan. Ashe ba ai haka ba? Bayan nan fa?
ووجدك ضالا فهدى.
Wa wajadaka, kuma Allah ta'ala ya same ka ballan, ba ka kan shirya. Mun fahimci haka? An same ka ba ka kan me? Ba ka kan shirya. Wanda ya zama ba kan shirya ba kan me yake kenan? Can a bakin ku. Ni ba ruwana. Fahada ka, sai Allah ta'ala ya shiryatar da kai, ya saita kai, baka shirye da duk duniya in ba ta hanyar ka aka bi ba za a samu ba. Dukkanin wata hanya in ne ba taka bace, ba kuma irin taka ba, to bata ne. Ba iya na abin ya takaitu ba. Wa wajadaka.
ووجدك عائلا فأغنى.
Wa wajadaka a'ilan, kuma Allah ta'ala ya same ka baka da komai, fa aghnaka, sai ya wadatar da kai. Shin dan Allah mun imani cewa manzo Allah mai arziki ne ko ba mu yadda ba? To malamin suka ce manzo Allah talaka ne. Allah ka isar manzon. Wai saboda tsabar talaucin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, can a bakin su, wai aka yi kwana 7 ba dora tukunya ba a gidansa. Kwanan nan ina kallon wani shehin malami, professor ne, eh, professor ne, balarabe ne, tuburan gabansa da bayansa. Ina ji mutumin ko dai Misra ko Siriya nan tsakani. Ake hira da shi cewa wai yaya zai yiwu a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati? Allah ya albarka. Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, amma bargonsa yana hannun Bayahude matsayin jingina. Ce yaya haka za ta faru? Shi ne tambayi ɗan jarida ke tambaye yaya haka za ta faru? Ina sahabbansa irin su Sayyidina Uthman, irin su Sayyidina Abdurrahman bin Auf, irin Sayyidina Abubakar Siddiq, irin su Sayyidina Umar, duk masu abin hannunsu ne. Ya aka yi suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati bargonsa na jingina a hannun Bayahudi? Wai kun san hujjar da ya kawo? Sai ce wani ai abu ne mai sauƙi, ai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama an yi shi ne don ya zama abin koyi. Ai koyi shi yana so gwada maka cewa mu'amala ba iya musulmi kadai ne zaka yi mu'amala da shi ba, a zaka iya mu'amala har da Bayahudi. Eh, haka yake, ana mu'amala da koma waye, amma cin mutunci, ka gane ai, da kaskanci da wulakanci ba su kyautu a jingina manzon Allah ba. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce kamar manzon Allah shine zai ɗaukar ruwansa ya kai jingina wajen Bayahudi saboda babu. Kai, don Allah mutanen nan sun san darajar manzon Allah kuwa? Don Allah da gaske sun san kimar manzon Allah? Shin dan Allah suna san manzon Allah kuwa? Me san manzon Allah zai masa irin wannan sharrin? To ka ki ko ka so, mu ne masoya manzon Allah na asali. Abin da duk zaka faɗa, je ka faɗa. Ai ba sa san manzon Allah, ai ba Allah ya tsi yi ne wa makaryaci. Wanda ya ji ma bai ce amin ba, Allah ka hada da shi, ma na ce amin. Eh, ai duk maki manzon Allah ne, mu tsinuwa ce tsakaninmu da shi. Saura kuma ka ce ai dama. Eh, amma ba ce Allah ne maka ba, ban ce ba. In kuma ka ce na ce, to kawo wurin. Kawai ne ce kai ma, to kai ma ne Allah ya shirye ka. Abin da nake nufi kenan, Allah ya shirye ka. Allah ya ƙara shirye wannan. Wa wajadaka ailan fa aghna. Allah ya same ka matsayin baka da komai, fa aghna ka, sai ya wadatar da kai. To tunda kuwa haka ne, fa ammal yatima.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Fa ammal yatima, ka ga marayan nan, kai ka san ciwon mareci.
Fala taqhar, kada ka kuskura ka nuna masa fin ƙarfi. Yau in ka kalli yanayin da muke ciki na kunci da bala'i da fitina, idan ka ce haƙoƙin marayu da muke cinyewa shi ya jefa mu ciki, baka kwata ba. Maraya nawa ka sani wanda da uban shi na da rayuwa, uban kai ka san da yi wafati ya bar dukiya mai tarin yawa, amma kuma ɗan yau bai da komai? Za ka iya lissafawa? Za ka iya gane adadin gonakin marayu da aka cinye? Gidajen marayu da aka cinye, za ka iya lissafawa? Haƙoƙin marayu da aka danne, za ka iya lissafawa? Shin tunaninka wanda ya ci haƙƙin maraya ya ci lalai? Ya Allah ya faɗa game da hakan?
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ta'ala ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu, ba dukiyar maraya ba, a bisa lafazin marayu ya ce, domin akwai yatim, akwai yatama. Allah ce lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu zulman, a matsayin zalunci, innama, abin sani kawai, ya akuluna fi butunihim nara, suna cin wuta ne a cikunansu. Wanda ya ce a wuta akar makala, ya za a yi mutum ya cin wuta? A'a, ashe an baka baya yi ba kuma ka karanci balaga mana. Akwai abin da ake cewa i'tibaru ma sayakun, ma'ana ana kallon abin da komai daren dadewa hakan sai ta kasantu. Yanzu kamar wala Allah wata cinyar kaza ce kake aswaki da ita, wata hanta ce alaji mai laushi, wani kwai ne aka toya ma kake jin zaƙi zakwai. To amma Allah ta'ala ya ce komai daren daɗewa wannan abin da kake ci a cikinka zai zama wuta ne. Ko masu irin wannan ɗabi'ar, wasa yaslauna sa'ira, da kuriyusi ko da sannu Allah ta'ala ya ce za su shiga tare da ƙonuwa da wata irin wuta mai tsananin ƙonawa. To tunaninka kafin a shiga wutan Allah ba zai ba mutane nau'ukan azaba daban-daban ba? To ga ta muna kallo. Idan ka tsallake ɓangaren maraya, wa amma sa'ila.
وأما السائل فلا تنهر.
Wa amma sa'ila, amma ka ga mai bara, ah, ai wannan mabaratan waye mutu waye dawo, kaga in zaka bayar ka bayar, in baka bayarwa da ke kayanka. Amma kai baka bayar ba kuma kai zagi, in ba da iska ba waye kai? Ai da iska shi ke hana kuma ya zagi. Amma mutumin kirki abin da aka ce idan bai da abin da zai bayar ya ce mai ƙaulun.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى.
Ƙaulun ma'rufun, faɗan magana wacce take sananniya, magana kyakkyawa ga wanda ya yi bara, wa maghfiratun, da kuma yafiya da kawar da kai daga laifi, khairun, su suka fi dacewa, min sadaqatin, fiye da sadaqar da za a bayar amma yatba'uha azan, a bayar kuma cutarwa ta biyo baya. Kaga an shine matsiyaci, ka je iyayen ku sun haife ku ba su da abin da za su ciyar da ku. Ba haka ba ne dan uwa, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ka auna, ka lissafa anguwar da aka kai ka kai allazi wahidin, waɗanda suke yan gatan anguwan suke kallon ka matsayin kai din matsiyaci ne dan matsiyaci, an gaza ciyar da kai an kawo ka makaranta. Yau ka je anguwar ka kalle su, wallahi sai ka tausaya musu. Waɗanda suke baka sha'awa suke burge ka a wancan lokacin, kai ke ba su sha'awa a yau, wajen ka za su nema. Ashe mai bara ba a masa tsawa, mai roƙo ba a hana masa. To amma yau mun wayi gari ba ma son ganin wanda zai taimaka mana ya karɓi wani kayan da ke hannunmu ya kai mana inda mu ba mu iya kaiwa. Ka fahimci Allah? Dukkanin mabaraci da ya zo ƙofar gidanka ya kwankwasa ya ce allazi wahidin, wai abin da yake cewa shine assalamu alaikum, mai gidan nan na eh, ko kana da saƙon da zaka bayar a kai maka zuwa lahira? Ko abin da ke nufi kenan. Akwai saƙon da zaka bayar a kai maka lahira, domin idan ka ci baka da lada a wata ƙofa, amma wata ƙofa in ka ci kana da lada. Ka gane ai, ka sani ba nan ba nan. Eh, in ka ci haram akwai zunubi ko babu? In ka ci halal akwai lada.
Ka gane? To amma ita ladacin halal daban, sannan kuma ka bada haƙƙi ka karɓe shi ranar gobe kiyama daban. Mun fahimci abu? Saboda tsabar ba a son a taimakawa masu bayarwa ko masu nema, sai ake cewa a al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Ka gane? Amma kun ka tashi bayarwa, wa buda'a biman ta'ul, aka ce wai hannun da ke sama ya fi hannun da ke ƙasa, mai bayarwa ya fi mai karɓa daraja. Amma in ka tashi bayarwa, to kada ka fito waje ka ba almajiri. A wa buda'a biman ta'ul, ko ma gida ka fara ce da matanka da 'ya'yanka. To amma idan kowa ya ce iya matansa da 'ya'yansa kawai zai ciyar, ba za a ciyar da wanda ke waje ba, kai kaga ina za a je? Yan uwa, mai bara a taimaka masa. Ka ware wani kaso na musamman wanda wannan kasan wajibi ne duk ranar duniya sai ka ba wa wani bawan Allah, ba dole sai mutum ɗaya ba. Ka saba ma iyalanka a gidanka cewa ranar duniya in an yi abinci a fidda wani kaso na musamman, wannan na bayan Allah ne. Abin da zai baka takaici, yaro yazo yana allaji wahidi, yana ji an sauke tukunya, ana ta juyawa, ana kwakwakwakwaf, ana igo, ana buga ido da kurkuku, yana ji a ɗauko nan kwana a zuba ajiye shi, allaji wahidi a ce wai haƙuri. Tsakaninki da Allah ki haƙurin da ake ci? Saboda Allah ga abinci ana kwashewa, kuma ni in ci allaji wahidi a ce in yi haƙuri, an kyauta? To kamata yayi wanda duk ya ce allazi wahidi, kafin ma a zuba ba mai gida, shi a kira shi a zuba masa. Allah aka ba. Idan an ba na farkon ne, in na biya zo inda hali a bashi, in ba hali a ce haƙuri. Ka samu ma ba haƙuri gare mu ba. Da zaran kaga wanda ya ji ya samo, kai ma sai ka biyo, sai wanda ya biyo. Haka muke tilai, haka ɗabi'a mu ce, sai a ta haƙuri da mu. Wa amma bi ni'mati rabbika.